To ɗan yi dariya ko kin nuna kin ji daɗi. Ki yi dariya.
Dan washe bakin ki ko cikin fuska ne.
Ki yi dariya mu gani.
Hassana washe. Ki buɗe bakin ki.
Buɗe bakin ki gani. A'a a'a.
A yau ne wata ƙungiya ta matasan Zanna suka yi tattaki domin halartar ƙauyen Tungan Malamai domin kaiwa ɗalibai da yaran garin tallafin kayan karatu da za su taimaka musu wurin neman ilimi. Ƙungiyar dai ta dira a cikin wannan gari ne inda ta ba su tallafin jakunkuna da littattafai da kayan yunifom na zuwa makaranta. Wanda tawagar da ke cikin garin jama'ar sun yi farin ciki sosai da irin yadda waɗannan matasa suka nuna damuwa a gare su, kuma suka jinjina ma ɗan majalisar mai wakiltar ƙananan hukumomin Maru da Bungudu, wato Honorable Abdulmalik Zubairu Zannan Bungudu. Sun jinjina masa kuma sun yi roƙo gare shi na irin abubuwan da ƙauyen yake fuskanta na a shigo a tallafa musu domin ganin cewa an inganta rayuwarsu. Tawagar dai ta shiga a cikin garin kuma ta raba wannan tallafi yayin da aka gudanar da jawabai mabambanta domin nuna farin ciki. Ga dai yadda shi wannan taro ya kasance daga Tungan Malamai da ke ƙaramar hukumar mulki ta Bungudu, tare da ni Ahmad M. Jalo. A yi kallo lafiya.
Ya sunan garin ku?
Tunga. Tunga.
Tungan Malamai ko? Ga ya an baki littafai da uniform da jaka wadda za ki riƙa zuwa makaranta. Kin ji daɗi?
Eh.
Wace addu'a za ki ga waɗanda suka yi miki wannan alkhairi na an baki wannan tallafi da za ki riƙa zuwa makaranta?
Na gode ma Allah. Allah ya ba da sa'a.
Amin amin. To wani alƙawari za ki in kika je makaranta, me za ki?
Eh?
Me za ki in kika je makaranta yanzu?
Karatu. Karatu.
Kin yi alƙawarin za ki karatu idan kika je?
Eh.
To me kika so ki zama idan Allah ya sa kin kai karatu? Likita ko mi ko lauya ko ƴar kasuwa ko mi?
Likita.
Likita? Me yasa kika so ki zama likita? Saboda ki riƙa kula da wa?
Eh?
Saboda ki riƙa kula da mutane za ki zama likita ko da mi?
Eh. Eh.
Dan ki riƙa mi?
Yanzu taimakon mutane.
Ki riƙa mi?
Taimakon mutane.
Dan ki riƙa taimakon mutane? Shi yasa kika so ki zama likita?
Eh.
To Allah ya nuna mana. Wace addu'a za ki yi wanda ya ɗauki nauyin a zuwa muku wannan tallafi domin ganin cewa kun shiga makaranta, wato ɗan majalisa mai wakiltar ƙananan hukumomin Maru da Bungudu, Honorable Abdulmalik Zubairu Zannan Bungudu? Wace godiya za ki yi, ki mai godiya kuma ki mai addu'a?
Allah ya biya shi. Allah ya saka mai da alheri.
Kin ba shi tabbacin cewa za ki je makaranta ki yi?
Karatu.
In kin kai karatu, me za ki zama?
Eh?
Me za ki zama in kin yi karatu?
Likita.
Likita. To me yasa kika so ki zama likita? Me yasa kika so ki zama likita?
In taimaka ma mutane.
Musamman mata 'yan uwanki ko?
Eh.
Ko har da maza za ki taimaka mawa? Har da maza? Kowa za ki taimaka in kin zama likita ko?
Eh.
To ki yi addu'a gaba ɗaya Allah Ubangiji ya sa kowa ya amfana da wannan karatu. Ki yi addu'a ki ce Allah ya sa kowa ya amfana da wannan kaya da za a baki karatu.
Allah ya sa kowa ya amfana da wannan karatu.
Za ki riƙa shan kunu da yawa da yawa don ki dariya ki je makaranta. Da wanda baki za ki sha kunu? Haka take. Gwada mun gani. Gwada mun baki in gani. Buɗe mun baki in gani.
Da wanda baki.
Buɗe mu gani.
Su makaranta saboda tsadar rayuwa. Ita wannan ƙungiya ta hannun Zannan Bungudu ta ɗinka ma waɗannan yara uniform, ta ba su jaka da littattafai, ta kuma biya musu kuɗin admission na makaranta. Shi yasa muka zo wannan gari domin mu zaƙulo yara waɗanda sun isa a sa su makaranta amma babu hali. Kuma mun samu haɗin kanku da goyon bayan ku domin ganin an yi wannan aiki domin Allah, don kuma samun albarka a cikin tafiyar mai girma Zannan Bungudu. A taƙaice, ba tare da ɓata lokaci ba, kasance ba mana lokaci, za mu gabatar da chief imam na ƙungiya domin ya buɗe mana taro da addu'a kafin mu ci gaba da abin da ya tara mu wannan wuri.
Ala ali Ibrahim fil alamin innaka Hamidum Majid. Ya Allah, ka taimake mu da taimakonka. Ya Allah, ka ƙara mana asiri duniya da lahira. Ya Allah, wannan ziyara da muka kawo, Allah Ubangiji ka sa albarka gare ta. Wa'annan yara da za a sa makaranta, Allah ka sa makaratun su albarka. Allah Ubangiji ka sa makaratun su albarka. Wannan mai gida namu da ke ɗawainiya da al'ummar jihar Zamfara baki ɗaya, Ubangiji Allah ka ƙara ƙarfafa mai, Allah ka dafa mai, Allah ka ƙara mai lafiya. Allah Ubangiji ka sa ya ci gaba inda bai tunani. Wannan gari da mun ka shigo, Ubangiji Allah ka ɗaukaka masu garin, Allah ka ɗaukaka waɗanda suke wakilta. Allah Ubangiji ka kawo alkhairai mabambanta a wannan gari. Waɗannan yara Allah ka sa mu yi alfahari da su nan gaba. Wannan karatu da za su yi, Ubangiji Allah ka sa mai albarka. Allah ka sa nan gaba su zama shugabanni na gari. Allah Ubangiji ka sa albarka ga rayuwarsu. Rabbana atina fid dunya hasana wa fil akhirati hasanatan wa qina azaban nar. Daga ƙarshe kuma Allah Ubangiji ka kawo mana zaman lafiya. Allah ka kawo mana zaman lafiya. Ya Allah ka dawo mana da amincin mu. Subhanakallahumma bihamdik, ashhadu an la ilaha illa anta, astaghfiruka wa atubu ilaik.
Dan ɗaukar 'ya'yan talakawa inda ba su da hali domin mu sa su a makaranta kuma tare da biya musu kuɗin a registration, wanda mun yi magana da headmaster ɗin makarantar nan, kuma insha Allah mun gabatar mai da kuɗin waɗannan yara. Yanzu haka muna tare da uniform ɗinsu da jikunansu da kuma littattafansu. So a bisa wannan ina so in al'umma wannan gari na Tungan Malamai su sani. Shi mai gida Honorable Abdulmalik Zubairu Zannan Bungudu dan majalisa ne mai ci yanzu wanda ke wakiltar Maru da Bungudu. Mutane suna ta watsa farfaganda cewa ya hito takarar gwamna. Zannan Bungudu bai furta yana son gwamna ba, amma dai muna nema wa al'umma su mai addu'a da fatan duk kujera tafi zama alkhairi gare shi, Allah ya tabbatar mai da ita. Ita yake buƙata, ita yake so gare ku. Wannan ya ga wannan ƙungiya ta ga so ya kamata on behalf of ita kanta ta shirya wani tsari wanda za ta isar da wani alkhairi na Zannan Bungudu domin mu ci gaba da neman mai addu'o'i da albarka na hannun mutane birni da lungu da saƙo. A taƙaice, Zannan Bungudu addu'o'inku yake buƙata. Duk kujerar da yake nema wadda ta fi zama alkhairi, Allah ya bashi ita. Masu yaɗa jita-jitan cewa ya fito takarar gwamna ko yana son gwamna, babu wata murya wadda ta hito na cewa Zanna na son gwamna. Amma dai muna neman al'umma su ci gaba da mai addu'a, Allah ya bashi kujera mafi alkhairi gare shi, duba da rayuwa ta yi, duba da yadda yake da ƙuduri na ɗaukar 'ya'yan talakawa a kai su makarantu, wanda wannan ƙungiya ta ga wannan rayuwa ta Zanna, ta ga ya kamata ita ma ta ɗauki a ƙananan yara wanda za a sawa mataki, wanda za a sawa a firamare. Kuma insha Allah wannan ƙungiya za ta ci gaba da bibiyar karatun waɗannan yara har su ƙara wannan makaranta insha Allah.
Ina muku gaisuwa irin ta addinin Musulunci. Bayan wannan kuma muna miƙa kyakkyawan godiyarmu ga Allah Ubangiji Maɗaukakin Sarki da ya ƙaddarci wannan al'amari da ake ta ƙoƙarin shiryawa na a taimaki ilimi da ƙannenmu da 'ya'yanmu ya tabbata, wanda yardar Allah kenan ba yardar kowa ba. Idan kun lura, wannan matsala ce wadda ta addabi al'umma kuma takan ci gaba da addabuwa a cikin yankunan cikin jihar Zamfara, wanda mu a matsayinmu na matasa muka ga wace irin gudunmuwa ce za mu iya bayarwa tamu ƙarƙashin kanmu. Kamar yadda idan liman ya shiga masallaci aka gama sallah zai yi addu'o'i na zaman lahiya, kowa da tashi gudunmuwar da yake iya bayarwa. Ƙaramin yaro ma na iya in yayi sallah shi ma ya addu'a Allah ya dawo mana da zaman lahiya. Mu kanmu akwai rawar da muka iya takawa ga wannan matsala. To rawar ce mun ka taka a matsayinmu na matasa, kuma muka nemi gudunmuwa na ƙarfi na mai gidanmu, na ƙarfin aljihunmu bai iya kai mu faɗin jihar Zamfara mu yawaita wanga abu, wadda da muka tunkare shi ya ƙara ba mu support na cewa mu ci gaba da yaɗa wannan alkhairi na ilimi domin al'umma su amfana, domin duk makasudin ta'addanci da duk wani abu da aka gani, rashin ilimi na ɗaya daga cikin abin da ya haddasa shi. Wanda a matakin da wannan ƙungiya ta zo da shi, iya tsayinta da ƙarhinta ya tsaya ga firamare, wanda da ta tunkari wannan bawan Allah Honorable Abdulmalik Zubairu Zannan Bungudu ya ƙara musu ƙarhi, kuma.
Kuma ya tabbatar musu da yana tare da su 100% su te su ci gaba da yada ilimi da wayanda ba su da ƙarfi su sa su makaranta tun daga matakin firamare har aka kai sakandare har aka kai tertiary institution. Da haka ina ba ku tabbacin ba wai matsalar firamare ɗaya ce ba ta yara. Akwai tsare-tsare da wannan ƙungiya suke yi na sakandare har gaba da sakandare, jami'a, wanda ina kallon ɗaya daga cikin ɗalibai da take magana cewa ita burinta ta zama likita ta taimaki 'yan uwanta mata. To insha Allahu bi iznillahi, albarkan ma'aiki sallallahu alaihi wasallam, idan dai wannan bawan Allah yana rayu, ba wai magana kujera ba ce, domin nan baya cikin inda yake wakilci, amma yana cikin ko ke rashin gudu ce. Masha Allah, duk yawanci inda muke zuwa muke yada wasu alkhairai ba ma cikin yanki ne ba ne, amma alhamdulillah kaga ni da ban ma sani ba an ce nan cikin yanki ne. Ina da yaƙinin wagga yarinya uwayenta su taimaka mata abun da take da buri a kai, da ita da sauran ɗalibai, ku yi tsaye tsayin daka. Wallahi ina da tabbacin cewa wanga ɗan majalisar naku ba wagga kujera ɗaya da yake bisa gare ta ba, ko da ita ko ba da ita ba, wallahi na san zai taimaki wa'yan ga yara su kai ga matsayin da suka so su. Ina da yawan yaƙini. Don haka a matsayin ku na uwaye, don Allah ku taimaka musu, ku ba su support, ku ba su ƙarfin gwiwa su kai inda suka son su kai. Kuma duk wani financial support na tallafi wanda kuka tunani akwai ta hanyar da wanga saƙon ya zo ya kawo gare ku haka, ko yanzu ta wannan hanyar za ku kai duk wata matsala da ta shafi ilimi na wannan yanki. Ina da yaƙinin waɗanga matasa, akwai wakilin mai gida, akwai wakilin matasa da su kansu wannan ƙungiya, kuma za su ba da contact ɗinsu na lambobin wayoyinsu. Duk abin da ya tashi in dai ɓangaren ilimi ne, a shirye suke su taho babu dare babu rana domin su taimaka ma ɗalibai wannan wuri. Fatar Ubangiji rahama Allah, wannan bawan Allah da ke ƙoƙari na ganin kowane ɓangare ya taɓo na cikin matsalolin jihar Zamfara. Fata ne ilimi ne, noma ne, karatu ne na addini da makarantu da masallatayya. Allah ɗaya ya san alkhairan da ya aikata a cikin jihar Zamfara, ko ba tare da manufa ta cewa ga abin da yake so ba. Mu dai al'umma muke mashi fata na Allah ka bashi kujerar da zai lunka wa'annan abubuwan da yake yi fiye da yadda yake yi a yanzu. Don haka duk kujerar da ta fi zama alkhairi gare shi, Allah ka fi mu saninta, kuma mai sauƙi ce a wurinka Allah. Allah ka ba Zanna kujerar da duk ta fi zama alkhairi gare shi, kuma ka ba shi lafiyar ci gaba da ayyukan wa'anda alkhairi. Allah ya saka muku da alkhairi, Allah ya dawo mana da dawwammamen zaman lafiya a cikin jihar Zamfara da kuma ƙasar mu baki ɗaya. Alhamdulillah, assalamu alaikum.
من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله، الحمد لله، الحمد لله. Muna godiya ga Allah subhanahu wa ta'ala da ya kawo mu wannan rana, kuma aka ba mu damar mu yi bayani akan 'ya'yanmu da yannanmu da ƙannanmu da uwayenmu. Mai girma ciyaman, barka da zuwa. Sauran 'yan kwamiti duk ina muku barka da zuwa. Al'umma wanga gari kuma ina muku barka da zuwa. Allah shi saka muku da alheri. Kuma Allah shi ya kai mu kowa gidan shi lafiya. Godiya ta musamman ga mai girma Zanna Bungudu, mai wakiltar ƙananan Maru da Bungudu. Alhamdulillah, mun gode ma Allah da wannan tallafi wanda yake ƙoƙarin yi muna ko yayi muna, muna godiya, Allah ya saka da alheri. Magana ta biyu, wannan gari da kuka gani, Tungan Malamai, Jauren Gabar, Rawaya, Bela Ward, Bungudu Local Government, Zamfara State, yana ɗaya daga cikin babban garin da Zanna ke alfahari a kai. Kuma yana ɗaya daga cikin babban garin da Zanna ya mu alheri ga matasanmu. Kuma alhamdulillah, mun gode ma Allah. Duk mun ka tashi tahiya muka je muka iske Zanna, sai ya ba mu. Kamar ana saukar da ruwan sama. Ba hana mana ya kai ba. Ya san abin da annan garin, mu mun san Zanna, mu Zanna ya san. Na farko, wannan ƙungiya, haƙiƙanin gaskiya na ji daɗin tahowar ta yau wannan gari. Bayan taimakon da ya yi muna, kun kai muna na ɗaukar 'ya'yanmu zuwa makaranta, kuma da tallafinsu wanda za a yi musu mai ƙwari na taimaka muna, muna godiya ga Allah subhanahu wa ta'ala. To, 2011, mai girma tsohon gwamnan jihar Zamfara, Dr. Abdulaziz Yari Abubakar Shatiman Zamfara, Shatiman Zamfara, ya kafa mana turakun wuta. Allah subhanahu wa ta'ala bai kaddari Da ya sa mana waya wuta ba. To ƙarƙashin wannan ita wannan ƙungiya da mun ka gani kuma za ta jagorance mu, kuma muna bin ta a hankali dalla dalla mu ga irin ƙudurin abin da Allah subhanahu wa ta'ala ya sa za ta yi muna. Muna roƙonta arziki ta taimaka muna, muna nan ƙarƙashinta. In ta goya mu mun ji daɗi, in kuma ta aje mu ma mun ji daɗi, don Allah shi. Wannan wuta muna neman wannan ƙungiya a ƙarƙashinta ta sa mai girma Zannan Bungudu Abdulaziz, Zannan Bungudu mai wakiltar Maru da Bungudu, a sa mana wannan wuta. Assalamu alaikum da Allah ɗan wannan wuta ta taso daga tungan malamai, Tsiriri, gidan giye ma Paul ya shigo gidan buzu. Tana buƙatar wannan ƙungiya ta taimaka mana ta kai kukanmu ga Zannan Bungudu. Bakin ya ɗan saba da Abdulaziz. Duk guda ne.
Gaba da gaba, dan jimma da dan
Mu ma nan uwayen shi ne, wai ɗiyan shi ne, da ɗa da uba ne. To muna roƙon don Allah don Annabi wannan ƙungiya za mu bi ƙarƙashin ku, mu ɗan zanna ƙarƙashin ku, ɗan hau kanmu. Don Allah ku taimaka mana da wannan wuta zuwa ga mai girma Zannan Bungudu mai wakiltar Maru da Bungudu. Saboda a taimaka mana da wannan wuta. Ita ta dame mu, turakun ga an kawo mana su shekara 11 zuwa mu da ita. Domin mun san al'amarin zanna al'amari ne na Allah subhanahu wa ta'ala, ba shi kaɗai ka addini ba, har ma sai mu ci wani biyu har da aljanu
suna taimaka.
Tunda yau in ka ga zanna, gobe in ka ga zanna sai ka ga ya canza. Yau kana ganin zanna ya rikida, gobe ka iske zanna ya rikida ya koma balarabe. Na san zanna tun yana aikin Labour Congress na Zamfara. Iske shi yana ana wanke mota, mu zanna can ya zanna can. Na san zanna. To amma ni babban jin daɗi na yau wallahi wa ƙungiyar ta taho kuma sai na ga idon sani, wasu sun sani wasu ba su sani ba. To don Allah da Annabi muna neman taimako gare ku, don kai ɗan ɓata lokaci. Muna neman taimako gare ku. Don da muna da ƙudurin mu yi wannan abun, to amma tun da kun ka zo kuma mun ka gani, kun ka tallafa mana zuwa ga 'ya'yanmu, to ku tallafa mana akan matsalar wutar lantarki don ga malamai da tsirin da gidan buzu Da kuma hanya.
Da kuma hanya.
Ina roƙon arziki yadda Allah ya kawo ku gari lafiya, Allah shi mai da ku lafiya. Wannan wutar ta taso daga Cikal wancan gari wanda shi Bungudu Gusau local government nan ko Bungudu local government, ta je ta zo gayo Tsiriri, gidan buzu, gidan gate ta zo Tunga. To Allah bai kaddara da a samu ta ba. Abin da ya kawo wannan matsala guda, Allah subhanahu wa ta'ala shi ka ba da mulki ga wanda ya so. A qul allahumma malikal mulki tutil mulka man tasha. To sai Allah bai kaddari su Abdul Aziz su hau mulki ba, aka samu ƙato bayan ƙato aka samu matsala. To nan ne yasa Allah sa abba a samu sabon wuta ba. Amma yanzu muna ƙarƙashin wagga ƙungiya ta ku taimaka mana saboda Allah. Assalamu alaikum wa rahmatullahi.
Ɗan yi hankali hannun Allah saka da alheri.
Ga Ubangiji tabaraka wa ta'ala da ya nuna mana wannan lokaci mai tarin albarka. Wannan lokaci wanda wannan ƙungiya mai ɗimbin albarka ta halarto mu wannan gari. Muna roƙon Ubangiji yadda sun ka zo lahiya, Allah ka mai da su gidajensu lafiya.
Amin.
Kuma ƙudurinsu da kuma ƙudurin shugabansu Allah ka cika masu.
Amin.
Kuma wannan hanya da sun ka ɗauko babbar hanya ce, kuma hanya ce wadda ta samu zaman lafiya, domin duk inda an ka ce ilimi ya samu, to zaman lafiya ya samu.
Insha Allah.
Kuma duk komi ana son a same shi ƙarƙashin ilimi, hatta da ibadar da muka in ba ilimi ta zama aikin banza. Allah shi sawwaƙe. To muna ƙara godiya da wannan ƙungiya mai tarin albarka da ta halarto wannan gari da wa'annan kuma kayayyaki na yara da ta zo da suna ɗauka 'yan makaranta na firamare. Muna roƙon Ubangiji Allah ka saka masu da alkhairi.
Amin.
Kuma haka wanga tunani nasu yayi, kuma tunaninsu yayi kyau. Domin duk abin da an ka ce karantarwa ce, to yayi daidai da tunatarwa ko kuma da tunane irin na sahabbai da annabawa. Wannan tunani yayi daidai da suwa, domin karantarwa ce. To Allah ka saka muku da alkhairi.
Amin.
Sannan kuma muna ƙara yin godiya da wannan alkhairi da kun ka kawo mana na ɗauka kuma waɗannan yare da kuma wannan ne ya nufa nasu da littattafai. To kuma muna ƙara yin roƙo ga wannan ƙungiya mai tarin albarka. Don Allah muna so a ƙara taimaka mana, domin
Harka ce ƙarƙashin ilimi. To don Allah muna roƙo ga wannan makaranta tamu ta daɗe rushe, wadda ta kai kusan aji huɗu ko kuma fiye da hakan ga, wanda ta rushe, ba mu samu damar wanda za mu samu ya ainihin gina mana ita ba. To muna roƙo ga wannan ƙungiya mai tarin albarka, don Allah ku roƙa mana ga Zanna, don Allah a gina mana wannan makaranta. Sannan banda wannan makaranta, bana mun ɗan samu wani ibtila'i na wannan rijiya ta masallacin da makarantar, to ta rikita. Muna roƙo gare ku don Allah ku roƙa mana gwamna, ita ma wannan rijiya a cike mana ita, kuma a gina mana wannan makaranta. Ƙarƙashin wannan ko shugaba shine Zanna ko? Allah shi saka mashi da alkhairi. To don Allah ku isa mana da wannan roƙo ƙarƙashin waga ƙungiya mai tarin albarka. Muna ƙara roƙo ga Ubangiji Allah ka sanya ma wannan ƙungiya albarka, kuma shi wannan shugaba naku Allah shi ƙara mashi albarka, kuma burin da ya ɗauka da muradai nai Allah ka cika mashi, Allah ka cika mana, Allah ka ba mu zaman lafiya. Assalamu alaikum.
Wa alaikum assalam.
Jama'a, mai garin wannan gari da liman da sauran 'yan majalisar wannan masarauta, alƙali, a shugaban wannan aikin alkhairi, wato shi Honorable Mudassir Lawal Timekeeper, shugaban Zanna Youth Synergy, a hannun dama ta ɗan gwagwarmaya ta ɓangaren matasa wanda an waye gari har tsaki yana taɓawa, Honorable Isa Garkuwa, shugaban ƙungiyar matasan Zamfara ta Tsakiya, a sauran membobi na wannan ƙungiya ta Zanna Synergy, da shi kanshi mai gabatarwa wanda ƙila wasu ku nan ba san shi ba, da ba don wani abu ba shi kanshi ya ishi ya wakilci Zanna a wannan waje ko ban zo ba. Saboda capacity, ina ce capacity, jajircewa ce da quality shi ya kamata a ce zai iya. Amma dai tunda Allah ya sa na taho, to na sauƙaƙa mai aikin, da kuma sauran shi shugaba na sauƙaƙa masa aikin. A hakikanin gaskiya, na ji daɗi sosai ganin kalat mutanen da za a ba wannan tallafi. Duba da ba son kai wajen zaɓo yaran da na cancanta, ba ɗan wane, ba sai wane, a'a, cancantan nan ita aka bi. Headmaster bai ce ƙila akwai yarana ba, malamai ba su ce ƙila akwai yaranmu ba, a'a, community an ka zo ma kuma sun ba da dama a zaɓa cikin al'umman nan waɗanda na cancanta. So alhamdulillahi, wannan abun a yaba ne. Dama duk sadda ka sa ne za ka yi abu na alkhairi, so Allah zai shiga cikin lamuranka. A duba da kyakkyawan niyyar su, ya sama mutanen da suka yi selection ɗin yaran da ya kamata a ce sun ci gajiyar wannan shiri, su ma suka zama tsalkakakku daga zukatansu. Duk wannan nasara an same ta ne kasancewar shi wanda duk aka yi don shi, Abdulmalik, duk inda aikin alkhairi yake, gaba yake da shi, kowa ya sani. Ba lokaci ko ba buƙata ta in ce ga wani abu na alkhairi na Zanna don burgewa a wannan waje. Abu ne wanda kowa ya san da shi. So kila in na zo haɗi ma, wajen haɗi ma sai in rage. Dan mi an rage? Kila in na zo na haɗi 10, kila wani ya san 50. To na ma rage mai abu. So gaskiya a madadin Abdulmalik, muna jinjina ga waɗanda matasa da kuma uwayen yara su ga cewa duk da koda ana cikin hali na rayuwa na ciyarwa da shayarwa da suturtarwa da yau da kullum, su haga duk da haka a kai yaran makaranta, ai Allah baya bari ai kunya. Ai duk wanda zai nemi ilimi, to tabbas za ta taimakon Allah. Suka jajirce suka ga cewa a tai haka nan, kuma malaman makaranta da headmaster suka ga ya dace ko da nufin ko ba nufin a ɗauki yara, ilimin ne mai muhimmanci, a ba su ilimin ko ta yaya. So kuma har aka kawo wannan bigiri, har an kai sa'a wata ƙungiya ta yi tunanin shigowa da kawo musu gudunmuwa, wanda ina ba ku tabbaci idan yanzu mun ba da gudunmuwa kila ta ƙwara 100, to ba mamaki gobe in an zo ta 500 za a yi. Idan yanzu an bayar ga 'yan firamare, ba mamaki gobe an zo ta 'yan sakandare za a yi. Kila an waye gari kuna nan zanne za ku ji kila ciyaman ko shi garkuwa ko sakatare sun kira sun ce, shin nan garin wa ƙara sakandare wanda yake so ya je wata makaranta? Ko guda nawa za ku ji an ce a turo su, wanda kuma naira ta uba ko ta wani magasa shi ba ta shiga. Yana daga cikin duk ayyukan da suka yi yanzu haka. Ni shaidu ne kusan kamar na zo na shirar da wannan, duk abin da suka yi gaban ido na aka ina shirar da shi.
So kila wajen haɗi su ma sai dai in rage wani abu na aikin, saboda mi kar ku ga ɗauka cewa kamar aikin ya masu yawa, ga ku ga tausan su ku ƙara jibga masu. A'a, ku jibga masu, ku jibga masu shi. Komi kuka jibga masu, shi ma akwai inda su ma akwai inda sai su jibga shi, kuma dole a ɗauke shi. Saboda haka ga ku haufin komi, duk buƙata ta shahi ilimi ku sanar da su, za su yi. Abu na ƙarshe, duba da waɗanga buƙatoci, so alhamdulillahi waɗanga buƙatoci ne wanda kuna cikin kwamitin cikin wannan gari da a ce kuna da zarafi ko ku da kun yi shi, saboda abubuwa ne na ci gaba na alkhairi. Abu na uku, ayyuka ne na samun lada. Galibin suna sadakatu jariya ce. Yau in ina da hali, ni da nake magana nan ne, zan so a ce na yi ko da rijiya ce waƙafi ga mahaifina in bai duniya. So ina ganin wannan abu ne wanda ko ta waya ana isan mu Abdulmalik shi, ko bai zo ya gani ko zai ce a zo a yi. So ina ba ku tabbaci waɗanga ƙorafuka naku insha Allahu, in Allah ya yarda sun karɓu, za mu gabatar kuma za a zo a yi. Abu guda ne za mu sa a gaba. Dama wa ma tasha'una illa an yasha Allahu rabbul alamin. Za mu iya ƙoƙarin mu ga cewa duk waɗanga abubuwa an yi su. Iyaka ku ta muna addu'a, zaman lahiya dai muka fata da ci gaba da amincin Allah. Ubangiji Allah ya muna jagoranci, Allah ya saka mu kowa da alkhairi. Da izinin ku waɗanga ba Allah suka wannan waje, zan takaita jawabi duba da yanayi ga da inda muka hito, kuma kila ayyukan ba su kaɗai ba ne, za mu ci wasu wurare wajen ci gaba da wasu ayyukan kuma makamantan waɗanga nan ne.
إبراهيم وعلى آل إبراهيم في العالمين إنك حميد مجيد. Ya Allah, ka taimake mu taimakonka. Ya Allah, ka ƙara mana asiri duniya da lahira. Ya Allah, wannan ziyara da muka kawo, Allah Ubangiji ka sa albarka gare ta. Wa'annan yara da za a sa makaranta, Allah ka sa makaratun su albarka. Allah Ubangiji ka sa makaratun su albarka. Wannan mai gida namu da ke ɗawainiya da al'ummar jihar Zamfara baki ɗaya, Ubangiji Allah ka ƙara ƙarfafa mai, Allah ka dafa mai, Allah ka ƙara mai lafiya. Allah Ubangiji ka sa ya ci gaba inda bai tunani. Wannan gari da mun ka shigo, Ubangiji Allah ka ɗaukaka masu garin, Allah ka ɗaukaka waɗanda suke wakilta. Allah Ubangiji ka kawo alkhairai mabambanta a wannan gari. Waɗannan yara Allah ka sa mu yi alfahari da su nan gaba. Wannan karatu da za su yi, Ubangiji Allah ka sa mai albarka. Allah ka sa nan gaba su zama shugabanni na gari. Allah Ubangiji ka sa albarka ga rayuwarsu. Rabbana atina fid dunya hasana wa fil akhirati hasanatan wa qina azaban nar. Daga ƙarshe kuma Allah Ubangiji ka kawo mana zaman lafiya. Allah ka kawo mana zaman lafiya. Ya Allah ka dawo mana da amincin mu. Subhanakallahumma bihamdik, ashhadu an la ilaha illa anta, astaghfiruka wa atubu ilayk.